Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin sauraron wani sautin murya wanda za mu sako muku. Wanda dai wasu dubbannin 'yan Najeriya gani suke wannan sautin muryar dai shine dalilin da ya sa ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar, bai samu zama damar shugaban ƙasa ba a duk tsawon shekarun da yana fitowa takara kusan so shida kenan. Sharar ɗan siyasan da yana fitowa takara, amma har yanzu ya gagara samun nasarar lashe zaɓen. Haka zalika dai kuma wasu magoya bayan Atikun sun ƙara bayyana wa kan cewa raɗe-raɗin da mutane suke ce addu'ar da Sheikh Jafar ya yi wa Atiku ne ya sa Atiku ya gagara hawa shugaban ƙasa. Mutane dai sun ce cewa kawai ƙanzon kurege ne, domin babu wata addu'a da Sheikh Jafar ya yi wa Atiku akan Allah ya jarabci Atiku da mulki kuma ya hana shi. Sai dai a yawacin mu dai mun samu wani sautin muryar Sheikh Jafar, shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan muryar Sheikh Jafar ɗin. Sannan haka zalika a cikin kalaman Sheikh Jafar ɗin ya ƙara yin kalamai dai akan shi ma ɗan takarar da ya samu nasarar lashe zaɓe, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma wasu abubuwan da suka faru marasa daɗi a lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake kan mulki. Amma ma sauraro, kafin mu tsunduma ga sako muku cikakkun sautin muryar, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sannan masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku wa'innan sautukan muryan guda biyu, dalilan da ya sa muka haɗo su saboda ku ji irin faracin da Sheikh Jafar ɗin ya akan Atiku da kuma wanda ya akan Tinubu, shin wanne ne dai ya fi muni wanda za ce cewa bai dace a ce wani ya zama shugaban ƙasa a cikin su ba? Sannan da ƙarshe dai masu sauraro, za mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna tunanin cewa addu'ar da Sheikh Jafar ya wa Atiku Abubakar shine dalilin da yasa har yanzu bai samu nasarar hawa kujerar shugaban ƙasa ba? Sannan a ƙara waiwaya baya, tabbas Sheikh Jafar ɗin ya ƙara yin wasu furuci akan shi ma Tinubun, da kuma Allah ya ba wa Tinubun mulki. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron sautin muryar har ƙarshe. Da ƙarshe kuma mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Duk da dai dabannin al'umma sun ce babu wannan maganar da ake faɗa Sheikh Jafar ya ce Allah ya jarabci Atiku da son mulki amma kuma ya hana shi. Ga dai sautukan muryar.
Kun san cewa kwanaki da suka wuce baya kaɗan, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban ƙasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano suka ƙyale shi, har da ya rufe shi da malum malum babbar riga aka ƙyale shi ya fita lafiya. Aka fita da shi aka yi smogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya zaka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya zaka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ka kwatanta shi da Atiku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kalma ce? Wannan wace irin mummunar kalma ce? Wace irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci? Wallahi tallahi, da kana cikin waɗanda ake kyautata ma zato, ana ganin kana kwatanta gaskiya, ana ganin kana kare musulmi ko musulunci ko yankin da ka fito. Mu yanzu abin da ya ɗaure mana kai, ba mu san me kari bata ba a cikin wannan gwamnati. Yankinka na North East, arewa maso gabas ta Najeriya, mai aka yi masa? Mahaifiyarka da ka fito garin Potiskum, ba abin da Obasanjo ya muku sai gidan kurkuku. Mai Obasanjo ya maka? Mai wa addinin musulunci?
Mai Obasanjo wa al'ummar Arewa? Me yawa mutanen garinka ko jihar ka har ka makalkale kake tare da su sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da yan uwanka musulmi? Muna kiranka da ka gaggauta tuba zuwa ga Ubangijinka, ka gaggauta tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Allah ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya koma munai ko kwa samu rabauta. Ka tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Kai ka tabbatar a yanzu ko da Allah zai baka shawara ya ce a sai ka
Wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da Sheikh Jafar ɗin ya akan shahararren ɗan siyasan, wato Atiku Abubakar, wanda har yanzu dai an gagara samo sautin muryan da Sheikh Jafar ya ce Allah ya jarabci Atiku da mulki kuma ya hana shi. Sannan dai ga kuma wani furucin da Sheikh Jafar ɗin ya kaɗan takarar siyasar shugaban ƙasan yau, wato Bola Ahmad Tinubu. Shi ma dai bari ku ji kalaman da Sheikh Jafar ɗin ya yi a kansa.
A Lagos da kona mana tankoki sama da guda 300, da kona mana harkokin kasuwancinmu, da yan fyaɗe ga 'ya'yanmu da matanmu da kannanmu da yayyanmu, ga waɗanda suke da ruwa da tsakiya ciki. Bangare na farko, gwamnatin tarayya. Obasanjo ne ya zo ya ce wa gwamnan Kaduna lokacin da ya rikicin kwana ɗaya da yini ɗaya cewa ko a dakatar ko kuma nan gaba in ya sake faruwa zai kafa dokar ta ɓaci. Ya faɗi irin wannan bara, 'yan majalisar wakilai sun ba shi wannan damar tun bara. Me yasa aka yi kwana 3 ana yi a Lagos bai kafa dokar ta ɓaci ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan harkokin cikin gida ba? Me yasa bai yi umarni ga ministan kula da aikin 'yan sanda ba? Me yasa bai yi umarni da inspector general na 'yan sanda ba? Surutun da Obasanjo ya yi da shi da 'yan kabinet ɗinsa, 'yan majalisarsa, musulmansu da kafaransu duk suna da ruwa da tsaki wajen kashe 'yan uwanmu. Bangare na farko kenan. Bangare na biyu, ministan shari'a na tarayya Bola Ige, dan Afenifere ne, dan OPC ne, shugaba ne na ƙungiyar 'yan iska, 'yan ta'adda, kuma aka ba shi ministan shari'a na tarayya don saboda in sun yi ta'addanci kar a hukunta su, don saboda in sun karkashe 'yan uwarmu kar a hukunta su. Kotun na sa ƙarƙashin sa, kundin tsarin mulkin na ƙarƙashin sa, ƙasar tana ƙarƙashin sa. Mutum na uku, ministan 'yan sanda, Major General Retired Jemibewon. Jemibewon ɗan Kogi State ne. Babban abin da ya ba da dama aka baki ministan aikin 'yan sanda don shine a tarihi a Najeriya a yanzu wanda ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci. Shi ya fi kowa tsanar musulmi da musulunci, ba abin da ya tsana ya gani a duniya irin ya ga musulmi ya wuce ko da bai ce masa komai ba. Shi ne minista kuma mai kula da 'yan sanda. Mutum na huɗu shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya, abin mamaki, Alhaji Mr. Nuhu Smith, shine Inspector General na 'yan sandan Najeriya. Shi aka mayar bara Lagos, ya ɗauke ofis ɗinsa daga Abuja ya mayar Lagos, wai don a kwantar da hankali a Lagos. Ga shi yau kwana 3 a Lagos ana yankawa ana ƙonawa, bai ce komai ba kuma yana gani. Mutum na biyar, mutum na huɗu a wannan ɓangare, a ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum na biyar a wannan ɓangare shine shugaban OPC. An ba da labarin cewa an kama shi. To ba wai kama shi ne ba mu muka ce a yi, kashe shi kawai za a yi. In ba kashe shi aka yi ba, ba a yi mana ba. Kashe shi za a yi, ko kotu ma kara ba ta lokacin kai shi, kashe shi kawai za a yi, shine abin da za a yi mana. Mutum na gaba, Mr. Abraham Adesanya, kowa ya san shi, yana da ruwa da tsaki wajen rikicin Shagamu da Lagos a bara, kuma yana da ruwa da tsaki wajen wannan rikicin da ake yau. Mutum na gaba, na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos, Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke saiwa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi. Mutum na gaba na ƙarshe, gwamnan jihar Oyo State, wai sunansa Alhaji Lam Adesina.
Alhaji Lam Adesina shine wanda kwana-kwanan nan Major General Buhari mai ritaya ya je har ofis ɗinsa a birnin Ibadan dangane da abin da mutanen ƙasarsa suke yi, su wannan 'yan ofis ɗin na bin fulaninmu da suke yawo suna kiwon dabbobi, suna neman inda ciyawa take, a bi su a kashe su, a ƙwace shanunsu, a tafi da su. Buhari ya je ya same shi don ya sa baki a nan gurin. Buhari yana kammala iso masa da wannan saƙon, sai ya banza da shi, ya ce ni abin da nake so ku taimaka mana yadda za a yi a gyara Najeriya, dan akwai waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasa suna so su kawo rigima a Najeriya. Obasanjo ya gayyace su tunawa da ranar samun yanci a Abuja, ba su je ba. Amsar da ya bai wa Buhari kenan kwana-kwanan nan. Kwana-kwanan nan Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani ɗan majalisa ɗan uwansu da ya mutu, ya je ta'aziyya. Da ya je ya aika wa gwamnan cewa zai zo ofis ɗinsa ya kai masa ziyara a matsayinsa na shi shugaban majalisar wakilai ta tarayya. Shi kuma gwamnan jiha ya ce a ce masa ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba, ba zan kalle shi ba, ba zan saurare shi ba. Shi wannan Alhaji Lam Adesina, gwamnan jihar Oyo, shi ne wanda ya ɗaura ɗamarar yaƙi yanzu da cewa ba yanda za a yi tunanin shari'ar musulunci ya je kudancin ƙasar nan in su suna da rai. Kuma abin mamaki, wai sunansa Alhaji Lam Adesina, wai musulmi ne, wai musulmi ne. Waɗannan ɓangarori guda bakwai, ‘'ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan da zai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe 'yan uwanmu musulmi, in an kashe su ba zalunta su aka yi ba, adalci aka yi, ramuwa ce. Har yanzu kuma an kashe mana mutum 1000, don mun kashe bakwai mai muka yi? Ba mu komai ba. Saboda haka abin da muke kira ga gwamnatin tarayya ta yi gaggawar ɗaukan mataki kan dukkan waɗannan da muka ambata. A yi gaggawar ɗaukan mataki, in ba haka ba al'amura na iya rikicewa daga nan zuwa kowane lokaci. Daga ƙarshe ina so in ce da mu.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun kalaman kenan da shahararren malamin addinin musulunci wato marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi akan fitattun 'yan takarkarin guda biyu, wato Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmad Tinubu. Amma sai gama gashi cikin ikon Allah, Bola Ahmad Tinubu da ya samu nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar ta Najeriya. Wannan ne da yake ƙara nuni da cewa masu raɗe-raɗi akan cewa malam ya yi wa Atiku Abubakar addu'a akan cewa Allah ya jarabce shi da mulki amma ya hana shi, wasu ce cewa ba gaskiya ba ne, domin har yanzu an gaza samun sautin murya da Malam Sheikh Jafar ya yi wa Atiku wannan kalaman da mutane suke faɗa. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin a kalaman Sheikh Jafar da na Atiku Abubakar da kuma wanda ya kan Tinubu, shin wanne ne ya fi zafi kuma wanne ne aka fi cin zarafin al'ummar ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai 'yan yankunan arewa? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.